الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى الدين، وبعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa yaddansa da ikonsa da idaninsa da ƙaddaransa ya ƙaddara haɗo mu a wannan rana ta yawmul ahad, yau 6 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara at-tayyibatu at-tahira 1442 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandar Gregory, yau 22 ga watan 11 2020 daidai. Gashi mun zo za mu ci gaba da masu cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami Jalaluddin Imamu Suyuti rahimahullah. Kuma hayo muna cikin jerin gwanan hadithai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka taho suna ishara zuwa ga khalifancin Abubakar Sadiq bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma maganganun manya-manyan malamai na addini tun daga salaf, yani sahaba, tabi'in da tabi'in tabi'in. Ina ba ta mamta. To wancan makon da na shuɗe mun kwana ne a ainihin wato wani hadithi wanda yani Ibn Zam'a, Allah ya ƙara masa yadda, ya ruwaito cewa lalle Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya umarce su da su yi sallah. Kuma sai ya kasance a lokacin da manzo Allah ya ce su yi sallah, Abubakar Siddiq baya nan. Don haka sai Umar radiyallahu an ya shige gaba ya yi sallah. Sai Annabi sallallahu da ya ja ka sai ce a'a, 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 la la la. Ya ce Allah ya ƙi, musulmi ma sun ƙi, sai dai Abubakar Siddiq ya shi zai ma mutane sallah. Wanga wannan ishara ce zuwa ga mai cewa bayan manzon sallam shine khalifa. To nan muka kwana ko? To insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. Sai ya ce wa fi hadith Ibn Umar, kuma ya zo a cikin hadithin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce kabbara Umar, wato zai nan a wannan riwaya zai yi bayanin yadda Umar ya mai ya ja mutane sallah ko bayan manzo Allah ya ce yi sallah amma Abubakar Siddiq baya nan. Ya ce kabbara Umar, Umar ya kabbara, wato kamar takbiratul ihram kenan. Fa sami annabi alaihi salatu wassalam takbirahu. Lokacin da Umar ya kabbara, sai Annabi tsira da amincin Allah sauke ya ji kabbaransa, ya tabbatar da cewa Umar ne ba ainihin wato Abubakar Siddiq ba ne. Fa atla ra'sahu mughdiban, sai manzon Allah sallallahu ya leko da kansa ta taga yana mai hushi. Kuna fahimta? Yana mai ainihin hushi. Fa kada sai ce aina ibn Abi Quhafa, ina dan Abi Quhafa, ma'ana ina Abubakar Siddiq. Kun san asali gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin masallacin Madina yake ba, saboda yau mutane ne abin da ke ce ma at-tawsi'a, expansion, shi ya sanya har yanzu wanda suke zuwa ziyara a Masjidin Nabawi za su ga cewa ɗakin Aisha inda kabarin manzon sallallahu alaihi yake yana cikin ina masallacin, amma hakikatan kharijul masjid. To wannan lokaci a zamanin sallallahu alaihi wasallam, amma ba nisa da masallaci, kamar da muka sa za ga cewa duk gidan inda an yi masallaci da gidan liman, za ga gidan liman yana kusa da masallaci, yana kaman daura da masallacin. To sai manzo Allah bayan umarni da cewa su yi sallah, da ya ji kabbara, ai kaga ko kai kana gane murya yanzu, babban malamin Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Suleiman, in wani idan Malam Abdullahi ne sallah, ai ka san murya Malam Abdullahi, kaji Allah ko ka san Malam Abdullahi ne, in kuma ka ji shi. To haka da ya ji kabbaran Umar ba Abubakar Sadiq ba ne, sai manzo so mai ce a'a, a'a, a'a. Kuna bayyana manzo Allah ya ce a'a, a'a, a'a. Ina ba mamta. Sai yana wato yana ya leko da kansa yana mai cike da shi, ya ce ina dan Abi Quhafa, ma'ana ina Abubakar Siddiq. Kuna fahimta? Kaga wannan ishara ce ta cewa bayan manzo sallam Abubakar Siddiq shi zai zama khalifa. Qala al ulama, sai malamai sun kace fi hadha al hadith, a cikin wannan hadithi, awdahu dilalatun ala anna as-siddiqa afdalu sahaba. Akwai ainihin wato mafi bayyanan dalili ko hujja akan cewa lalle Abubakar Siddiq shine yafi dukkan sahabbai falala alal itlaq, kai tsaye ba ta da shakka ba. Duk sahabban manzo Allah an kaɗa su dungurungum, sahabi Abubakar shine saman su gaba ɗaya. Wa haqqahum bi khilafa. Kuma cikin hadithin har yau yana nuna cewa lalle sahabi Abubakar Siddiq shine yafi duk sauran sahabbai cancanta da zama khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa.
Wa aulahum bil imama. Kuma a cikin hadithin har yau yana ƙara tabbatar da cewa sahabi Abubakar Siddiq shine yafi mutane cancanta da shugabanci, shine imama. Ina fatan fahimta. Qala al-Ash'ari, Imam al-Ash'ari ya ce qad ulima bi darura, haqiqa an sani a zahiri ba tare da shakka ba cewa annan nabi alaihi salatu wassalam, lalle annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi, amara Siddiq an yusalli bin nas ma'a hudur al muhajirin wal ansar. Ya umarci Abubakar Siddiq da cewa ya ma mutane jagoranci a sallah tare da halartowar muhajirun wanda suka hijira tare da manzon sallallahu zuwa daga Makka zuwa ainihin Madina, da kuma su mutanen Madina, ma'a qaulihi, tare da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ummul qauma aqra'um likitabillah, wanda yafi mutane fahimtar littafin Allah da karatun da ma'anan da komai, shi ya fi su cancanta ya shugabance su a cikin sallah. Fadalla ala annahu kana aqra'um, sai wannan ya nuna a bisa cewa kenan sahabi Abubakar Siddiq shine yafi dukkan sahabbai ainihin sanin ilimin Alqur'ani da karanta shi da aiwatar da shi da komai. Ai a'lam bil Qur'an, shine yafi su sanin ilimin Alqur'ani. Intaha. Kuna fahimta? Wa qad istadalla as-sahaba anfusahum وقد استدل الصحابة أنفسهم بهذا على أنه أحق بالخلافة. حقيقة صحابي sun kafa dalili, su da kansu sun kafa dalili da wannan hadisi cewa lalle Abubakar Siddiq shi ya fi cancanta da mai da khalifanci. Abin da zai baka sha'awa shine minhum Umar, daga cikin sahabbai waɗanda suka kafa dalili ga baki ɗayansu akan cewa sahabi Abubakar shi ya fi cancanta da khalifanci bayan Nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Umar. Wa sayati qawluhu fi fasl mubaya'a, kuma da sannu maganan zai zo, maganan sai zai zo shi Umar kenan a cikin fasal da ke bayani game da mubaya'a, yi ma manzon Allah mubaya'a. Wa minhum, hayo daga cikin waɗanda suka yi ikirari da cewa tabbas babu shakka sahabi Abubakar Siddiq shi ya fi su cancanta da khalifanci bayan Rasul Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ali, akwai Sayyidina Ali. Amma yau abin ban mamaki shi suka cewa 'yan Shi'a su ne kuma su cewa Sayyidina Ali ai shi ne. Kuna fahimta? Kaga tufka da wara kenan, ko ba ma tufka da ba, ba su ma fahimci abin ba gabaki ɗaya, ko kuma dai sun fahimta ne saboda akwai wani tsatsa da wani ciwo na shakku da munafinci a cikin zukatansu, shi yasa ba su yadda ba. Allah ya kiyashe mu. Wa akhraj Ibn Asakir an hayyo Ibn Asakir ya fitar da hadisi daga gare shi, qala, ya ce lam laqad amara an-nabi alayhi salatu wassalam Aba Bakr an yusalli bin nas wa inni shahidun. Sahabi Abubakar Siddiq ya ce lallai annabi tsira da amincin Allah, to amin, Umar radiyallahu an ya ce lalle annabi sallam ya umarci Abubakar da ya mutane sallah, ya ce alhalin ni ina halarci, ina gurin. Kaga ba wai an gaya mana ba, jiyau ba ne, ganau ne. Kan ce gani ya kori me, ya kori ji. To nan ba jiyau, ya ce wa inni shahidun, ni ina halarci, ina gurin. Wa ma ana bi ghaib, kuma ni ba wai bana nan, ina gurin. Wa ma bi maradun, kuma ba wai akwai rashin lafiya ne tare da ni ba. Faradina li dunyana ma radiya bihi annabi alayhi salatu wassalam li dinina. Faradina, haka ne ko? Li dunyana, sai mun ka yadda ma duniyar mu, ma radiya bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda da shi ga addinin mu. Wato ma'ana kar mutum ya zo kasa kuma saka yanzu an ce Allah ya ce, musu Allah ce, sai ce amma kuma ai yanzu duniya ne, duniya jiyi jiyi ko wani abu, ana sa ce Allah bai san shi ya halicci duniya, shi ya halicci kowa da kowa, ko a ce manzo Allah bai san. Kuna fahimta abin da yake nufi? Duk wani abu na duniyar su ma sun yadda da shi, amma yanda manzon Allah su mai zo da addini kenan ba yanzu yanda ake cewa kamar wani magana ake wannan sabon Allah ne ma, wai a ce wai shari'a sabanin hankali. Allah da ya halice kai baka hankali ya saka akan shari'a, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tabi'a wala, sai kuma za a ce wai to me yake so a ce ya saba ma shari'a sabanin hankali? Kaga wannan ba magana ba ne. Ni ina ganin ma abin da ya zama wajibi a ce shine ma shari'a dacewa da hankali. In mutum ne mai hankali ne a shari'ance, mai hankali shi ya san Allah. To za a ce kuma yanzu Allah ya ce kaza kuma ya ji abin ya ce to saboda haka wannan magana ba ta daidai ba. Allah ya tsare. Qala al ulama, malamai sun kace wa qad kana ma'rufan bi ahliyyati al imama fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Haqiqa malamai gaba ɗaya suka ce haqiqa Sahabi Abubakar ya kasance sananne da cewa shi ya fi cancanta da shugabanci tun a zamanin Annabi, tsira da aminci Allah gare shi. Shi fi cancanta, malamai haka suka ce. Wa akhraja Ahmad wa Abu Dawud wa ghayruhuma an Sahl bin Sa'ad. Har yau Ahmad ya fitar da hadithi da Abu Dawud da wanda ma ba su ba, amma hadithin an rawaito daga wa? Sahl dan Sa'ad. Qala, ya ce kana qitalun bayna Bani Amr bin Auf. Yace yaƙi ya kasance tsakanin ƙabilan Bani Amr dan Auf. Kun gane ko? Kamar suna rikici haka, suna yaƙan junansu. Fa balagan nabiyya alaihi salatu wassalam, sai wannan labarin yaƙin da ke ya kaure tsakaninsu ya isa kunnen Annabi, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa atahum ba'da dhuhri, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je musu takanas bayan sallan azhar, liyusliha bainahum, dan manzon Allah ya sulhu tsakaninsu. Kun san kullum Allah na cewa wa sulhu khairun, sulhu shi yafi, ko tsakanin miji da mata sulhu yafi, ba rabuwa ba. Sai dai in abun yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa ne, to shikenan, ina ba za mu muta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je musu bayan sallar azhar takanas dan ya me? Dan ya sasanta wannan faɗan da suke tsakaninsu. Amma kafin ya tafi, wa kana, sai ya ce ya Bilal, ya kai Bilal. Waye Bilal? Mai kiran sallah na zamanin sallallahu alaihi wasallam. Ya kai Bilal, in hadaratis sala, ya ce idan lokacin sallah ya halarto, walam ati, kuma ban zo ba, to famur Aba Bakrin falisalli bin nas, to kamar ka umarci Abubakar ya yi ma mutane sallah. Manzo Allah, kaddara yanzu kamar a ce bari mu zo da shi contemporary yani example, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman misali, sai tafiya ya kama shi zuwa birnin Zazzau. Kuna fahimta? Bayan sallan azhar sai ce to, ya ce Mallam Abdulrahman, in lokacin sallan la'asar yayi ban zo ba, Mallam Abdullahi ya shiga sallah. To kamar haka ne, kuna fahimta? Sai manzon Allah ya ce ma Bilal, in lokacin sallah yayi ban zo ba, to ka umarci Abubakar ya mutane sallah. Me yasa manzon Allah bai ce Umar ba? Me yasa bai ce Uthman ba? Me yasa bai ce Ali ba? Me yasa bai ce Ibn Abbas? Me yasa bai ce Ibn Mas'ud? Me yasa bai ce Abu Huraira da sauran? Bai faɗi kowa ba, sai ya ce ka umarci wa Abubakar ya mutane sallah. Ana nan manzo Allah ya tafi dan ya me? Dan ya sulhu ko? Falamma hadara salatul asr, dama ai daga sallah azhar sai wace? Sai sallar asar. Lokacin da lokacin sallah la'asar ya halarto, aqama Bilal sala, sai Bilal ya tada iqama. Thumma amara Aba Bakrin fa salla, sa'an nan ya umarci Abubakar. Kun ga nan ba wai Bilal ba ne kashin kansa ya umarci Abubakar, ya umarce shi ne da umarnin wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ma ka gana ma kana iya extending ka ce ya umarci sahabi Abubakar Siddiq da umarnin wa? Annabi sallam, shi kuma da umarnin Allah gare shi. So abin ya zama chain kenan, sarƙa ne. Allah ya umarci manzon Allah, manzon Allah ya umarci Bilal, in baya nan ga wanda zai mai. Kaga wani ya tabbatar da cewa shine afdalus sahaba, shine ahaqqu bil khilafa wal imama. Ina fatan bamta dai shine ya ce wa akhraj Abu Bakr ash-Shafi'i, haka ne ko? Abu Bakr ash-Shafi'i ya fitar da hadisi fil Ghailaniyat, sunan littafi ne. Wa Ibn Asakir, shi ma dan Asakir ya fitar da hadithin an Hafsa radiyallahu anha, daga Hafsa, Allah ya kara masa yadda. Wace ce Hafsa? Matan wa? Irwa Umar bin Khattab. Tace annaha, ya ce annaha qalat lin nabi alaihi salatu wassalam, wata rana Hafsa matan manzon Allah sallam, yar Umar dan Khattab, tace ma annabi sallam, tace idza anta maritta qaddamta Aba Bakr. Tace ya manzon Allah, kamar magana ne mai kama da tambaya, amma ba wai tambayan ba ne kai tsaye kamar da muke yi dan kure ko tambayan kure ta'annuti, in ba shi ba ne. Tana magana ne, magana ne kawai, amma kuma mai buƙatar mai bayani, amsa. Yawwa, ta ce ya manzon Allah, duk sa'ad da kai rashin lafiya sai ka gabatar da Abubakar ya sallah. Kamar tana buƙatar ya bata bayani, to me ga sauran mutane da yawa, bai ce sai shi, ko ba gane ba. Da manzo Allah ya ji wani ya riga fahimci abin da take nufi. Qala, sai manzo Allah ya ce lastu ana uqaddimuhu, bari miki gyara, Kin ce duk sa'ad da ban da lafiya ina me ina umurtan Abubakar ya ma mutane sallah. To ina so miki gyara, ba ni ne nake gabatar da shi ba, walakin Allah yuqaddimuhu, Allah ne ke gabatar da shi. An gama. Ashe wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzon Allah bai furci, bai magana da kasan zuciyarsa, duk abin da ya faɗi bai zan ba face wahayi wanda an kai masa. Ku diba duk sauran littafan da an ka saukan ma da annabawa sun zo sun shuɗe, ƙur'ani ba. Ɗaya daga cikin falala alƙur'ani akan duk sauran littafai kenan, da kuma fifitan annabi sallallahu akan duk sauran annabawa. Na bazamta shine in ka diba cikin abin nan mai waƙe ke cewa ja annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'ta bi kitabin ghayra munsarimin. Yace annabawa gaba ɗaya sun zo da ayoyi, mai ayoyi musamman littafan da Allah ya kusa da shi da sauransu, da suka koma zuwa ga ubangijinsu sai littafan ma sai suka tafi. Sai ce wa an kai kuwa wa ji'ta bi kitabin ghayra munsarimin, kai ko ka zo da littafi wanda ba mai tafiya ba. Manzo Allah ya koma zuwa ga Allah, amma Qur'ani na nan ila qiyamis sa'a. Duk wanda ya riko da shi ihtada, ya shiri, kuma Allah yana ya kama hanya aljanna an samu a ciki. Wanda ko ya karyata shi ko da baki ko da kudurtawa, ba shi ba aljanna in ya mutu akan wannan tafarki. To yanzu shi yan Shi'a Qur'anin ma sun ce bai cika ba, sun yi ƙare-ƙarensu na son zuciya. Mu duk Ahlus sunna, duk musulmin duniya na ƙwarai ya san cewa surorin Alƙur'ani guda 114 ne, alaysa kazalik? Amma 'yan Shi'a sun ce 117. A to da 114 da 117 wanne ne fi yawa? 17. Amma sun ce kuma ƙur'ani bai cika ba. Su kuma sun ƙara guda uku, sun ce akwai suratul wilaya, sun ce akwai suratul nurain, sun ce akwai suratul tajassud. Wai Allah ya sauko daga ƙasa ya shiga jikin mutum, sai mutumin fasara rajula ilahan, sai mutum ya zama Allah. Sun ce suratul inshirah, alam nashrah laka sadrak, sai me? Wa wada'na anka wizrak, sai me? Alladhi anqadha dhahrak, sai me? Sai suka ce wai kafin warafa laka dhikrak, wai akwai wata aya da wai aka cire shi, ita ce waja'alna aliyan sihrak. Wai Allah ce mun ka sanya Ali ya zama sirkinka. To abin tambaya nan shine na farko, Sayyidina Ali shine kadai sirkin manzon Allah? Wace ce matar Sayyidina Ali? Ya sunanta? Fatima. A cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata, ita ce babba? Wace ce babba? A'a, eh, Zainab. Zainab ita ce babba, saboda ka ita ta riga Fatima aure. Kuma sannan mu diba abu na biyu kuma dai na gan cewa 'yan Shi'a jahilai ne, ba su da fahimta, ko kuma da gangan suke, wallahu alam. Lokacin da manzon Allah sallallahu yake zaune a Makka, bai da wani siriki in ba guda ɗaya ba, kuma shine mijin wa? Mijin Zainab. Sannan in ka diba suratul Inshirah, Makkiya ce ko madaniya? Makkiya ce. To an ce Makkiya ta sauka a Makka kafin hijira, kafin hijira kenan. Ashe kafin hijira, kamar yadda kuma tarihi haka ya nuna, manzo Allah sallallahu sirikinsa guda ɗaya ne ƙwallin ƙwal, shine wa? Shine mijin Zainab al'umawi. Amma su suka zo suka ce wa gashi wai a cikin Qur'an nan, a cikin nan suratul Inshirah an rage aya ɗaya, waje anna aliyan sihrak, muka sanya maka Sayyidina Ali sirikinka. Ya jama'atul muslimin, ko da yake Allah ya magana, man yahdillah wa man yudlil, Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Tayyib. Sai ce wa akhraj ad-Daraqutni fi al-Afrad, Imam Daraqutni ya fitar da hadisi a cikin al-Afrad, wal Khatib, shi ma al-Khatib, yani an ce al-Khatib yani al-Khatib al-Baghdadi, babban malami ne, wa Ibn Asakir da kuma dan Asakir, an Ali radiyallahu an, duk sun ruwaito daga Ali, Allah ya kara masa yadda. Qala Sayyidina Ali ya ce, qala lin nabiy alaihi salatu wassalam, ya ce wata rana annabi tsira da amincin Allah tabbata a shi ya ce min, wace magana? Sayyidina Ali ya ce wata annabi sallallahu alaihi ya ce min, sa'alta Allah an yuqaddimaka thalathan, Yace ya kai Sayyidina Ali, ka roƙi Allah ya gabatar da kai har so uku. Fa aba Ali illa taqdima Abi Bakrin. Amma Sayyidina Ali yaƙi face gabatar da Abi Bakar Siddiq. Kuna fahimta? Sai na shi ke magana da kansa. Sa'altun Allah, ba ma sai na Ali ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake ma ba da, ya ce ya roki Allah ya gabatar da shi har so uku, amma Allah ya ki face gabatar da Abubakar Siddiq. Manzon Allah ke faɗa masa Sayyidina Ali, na roki Allah ya gabatar da kai har so uku, har so uku roƙon. Kaga roƙo ko so uku, ai kaga ba ƙaramin roƙo ba ne. An yi, an yi, an yi, amma Allah ya ki sai gabatar da sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan ba ta yi ta hujja ba ga 'yan Shi'a. Allah ya samu dace. Wa akhraj Ibn Sa'ad an al-Hasan, haka ne ko? Yani Ibn Sa'ad ya fitar da hadisi daga Hasan. Qala Hasan ya ce, qala Abu Bakar, Abu Bakar ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma azalu arani ata'u fi udarat an-nas, ni ba ban gushe ba, ina gani na ina ta tattakawa cikin uzurorin mutane ko? Kun gane tambaya ne ai. Ya manzon Allah, ni ina ganin ban gushe ba ina ta tattakawa cikin uzurorin mutane. Kaga tambaya ne. Qala, sai manzo Allah ya ce, latakunanna minan nasi bisabil, haka ne ko? Lalle zaka zama hanya, lalle zaka zama hanya ga mutane. Kuna fahimta? Haka ne ko? Fa qala, sai ya ce, wa ra'aytu fi sadri karrakmatayn, sai na gani a cikin kirjina kamar wasu lambobi, rakmatain, ba lambobi kenan guda biyu. Kala, sai ce, sanatain, shekara 2. Kuma in ka diba tarihi a cikin halifofin manzon Allah guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, wane ne wanda bai daɗe a khalifanci ba? Shi ne ai. Kuma shekara nawa? Shekara 2 ne, shekara 2 da 'yan watanni. Sau an ce shekara 2 da watanni, tun da bai kai kuma za a ce mai shekara 2. Kaga sanatain. Kun ga maganar nan sai ya tabbata mai ya me ya tabbata. Amma abin da zai baka sha'awa shine don ka gane cewa shugabanci a musulunci ba nema ake yi ba, ba kwazzaba ana nemo a ce a taba mutane cin hanci su, a'a, mutane da suke ganin cancanta su ce wani muke fata, wani muke so. Inda ya gane wannan, duk da manzon Allah ya yi wa'annan hadithai da yawa, gashi muna ta karanta ko a rayuwarsa, kuma sahabban mafi yawanci duk suna nan a lokacin. Amma manzon Allah, Allah ya masa cikawa. Amma da Allah ya masa cikawa, sai aka shiga cikin rudi. Muhajirun na cewa mu muka fi cancanta, mu ne. Ansar na cewa mu ne, kama da yan Basra su ma suna cewa mu. Aka samu abin nan, sahabi Abubakar Siddiq sai ya ce ku saurara. Dama dattijo ne, kuma da ya fara magana ga mutane kowa ya fuskanto shi. Sai ce ina ce duk wannan abin da kuke saɓani a kansa, kuke ta ɗaɗɗaga muryoyi, ba game da maganan khalifancin wanda ya zama khalifan manzon sallallahu alaihi, suka ce eh. Sai ya kama hannun Sayyidina Umar da damansa, ya kama hannun Abu Ubaida ibn Jarrah da hagunsa, ya ɗaga, ya ce kun ga wayannan guda biyu, ya ce ku zaɓi kowane ɗaya daga cikinsu, ba na haufi, dukansu kowannen su ya cancanta ya zama khalifa. To amma da yake Allah ya ƙi, sai yanda Allah ya ce. Sai sahabi Umar ya ce a ya za ka ce ni, ya za a yi in shugabanci alhalin kai kana nan? Ba zai yi ba. Sai ce na ma mu baya. Shi ma Abu Ubaida sai ce ni ma na, shikenan. Sai kowa kuɗi ba wannan. Kun ga sahabi Abubakar bai nema ba, shi sulhu ma ke so a sasanta, kuma ya tabbatar, kuma har zuwa ga ƙarƙashin zuciyarsa, har ga Allah ya tabbatar da wayannan guda biyun kowanne aka zaɓa ya cancanci zama khalifa. Amma daga baya abin da yake Allah ya ƙi sai shi, sai Allah ya tabbatar. Amma na tabbatar maka da wannan zamanin ne namu yanzu, da wasu sai sun ce kai da Allah ƙyale shi, munafinci ne. Sai sun ce munafinci ne, ko da ya daga hannuwansu ɗin nan, dama dai wani ma zai cewa dama ya shirya da su a yaka din. Haka ne kuma ga mutanen mu kenan. Kaga ga rashin yadda da ababen da Allah ya tabbatar ko yadda da kaddara sauransu, shi ke sa muke samun kanmu a cikin wannan hali. Don muna ta karanta Qur'ani kullum, Amma in ya zo a aiwace sai muga kamar muna shakka, anya abin nan ko zai yiwu? Allah ya tabbatar da muka ce a'a. Ya jama'atar musulmi, saboda mu daina shakka. Kuma ga wani laifi da wasu da mafi yawancin mu muke mu musulmi, sai 'yan kaɗan wanda ba su yi. Sai a ce Allah ya ce kaza, to wasu wani ya ɗaga hannu ya ce to akar makallahu, wannan abin da Allah ya ce a yi, wai me hikimar da ke ciki? Kuskure ne. Ko kuma a ce Allah ya ce ka ai kaza, ce akar makallahu, wai me hadarin da ke, me hadarin da, okay, wato in ba a ga mai hadarin ba kenan, ko Allah ya ce ka ai, wato shi ba zai ki bari ba, sai ci gaba da yi kenan. Haka wannan husatar da Allah ne. In Allah ya ce eh, kawai dole ne ka aikata. In Allah ya ce a'a, ba magana wai ka nemi cewa wai wato me hikimar da yasa haka, kana kaman mai so sai an gaya maka hikimar sannan ka aikata, baka yadda da Allah ba kenan. Alaysa kadhalik? Ba haka ba ne? Hadari ne, mu daina. Kawai sami'ina wa ata'ana. Inna ma kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi yahkumu bainahum an yaqulu sami'na wa ata'ana ulaika humul muflihun. Nas'alu tabaraka wa ta'ala an yaj'alana minal muflihin. Muna roƙon Allah madauke ya samu daga cikin masu samun babban rabo. Tayyib, ina ne? Wa akhraja Ibn Asakir ne ko? Tayyib, wa akhraja Ibn Asakir, Ibn Asakir ya fitar da hadisi an Abi Bakra, haka ne ko? Daga Abi Bakra. Qala Abi Bakra ya ce ataitu Umara, na zo gurin Umar, wa bayna yadayhi qaumun ya'kulun, alamin gaba ga Umar akwai wasu mutane suna cin abinci. Farama bi basarihi fi mu'akhkhir alqawm ila rajuli, sai Umar ya jifa da ganinsa, ma'anan jifa da ganinsa ya daga idansa yayi kallo zuwa ga wani mutum wanda yake can ƙarshen mutanen, yana ƙarshen mutanen da suke me, suke cin abinci. Fa qala, sai Umar ce masa ma tajidu fi ma taqra'u qablaka min alkutub, ya kai bawan Allah, me ka samu, me ka samu cikin abin da kake karantawa na littattafan da sun ka zo kafin ka? Qala, sai ce khalifatun nabiyyi alaihi salatu wassalam siddiquhu, na samu cewa khalifan annabi tsira da amincin Allah shine Siddiq ɗinsa. Littafan fa da suka zo kafinsa ba alqur'anul karim ba, sauran littafai, sai ce abin da ya samu kenan cewa khalifan annabi sallam shine Siddiq ɗinsa, sahabi Abubakar Siddiq, walladhi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi. Ina ba tambamta. Wa akhraj Ibn Asakir an Muhammad ibn Zubair qala ya ce arsalani Umar bin Abdul Aziz ila Hasan al-Basri. Ya to Muhammad dan Zubair ya ce Umar dan Abdul Aziz, wanda yake shi ake ce ma khalifatul khamis, khalifa na biyar, ake masa laqabi da wannan saboda mai, saboda adalcinsa a cikin lokacin khalifancinsa ko. Sai ya ce wato shi khalifa Umar dan Abdul Aziz ya aike ni zuwa gurin Al-Hasan al-Basri, zuwa gurin Hasan al-Basri, me as'aluhu an ashiya, don in tambaye shi game da wasu abubuwa. Fajituhu, sai na je gurin yani Al-Hasan al-Basri, fa qultu lah, sai na ce masa ishfini fi ma ikhtalafa an-nas fi, ya Al-Hasan al-Basri, ina so ka warkar da ni cikin abin da mutane suke sabawa ko suke saɓani a cikinsa. Sai Al-Hasan al-Basri ya ce me wannan abu? Sai ya ce hal kana annabi alaihi salatu wasalam istakhlafa Abubakar, shin annabi tsira da amincin Allah ya kasance ya shugabantar da Abubakar Siddiq, ya khalifantar da shi? Fastawa Al-Hasan qa'idan, ka kaddara da kamar Al-Hasan in Al-Basri yana kishin gida ne, da ya ji tambayan da wannan ya masa, wanda aka aiko wannan Ibn Abdul, cewa shin manzo sallam ya kasance ya shugabantar da Abubakar, ya halifantar da Abubakar Siddiq, sai ya zauna. Kaga wannan ya nuna al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne. Da yana kishin gida ne sai ya daidaita a zaune, ko kace da yana irin wani zama dai ba zama sosai, ya dan kishin gida, da ya ji wannan tambayan saboda ya ba da amsa don abun mai girma ne, sai ya daidaita. Shine fastawa jalisan qa'idan, sai ya daidaita. Fastawa al-Hasan qa'idan, sai al-Hasan ya daidaita yana zaune. Wa qala, sai ya ce awa fi shakkun huwa, shin akwai wanda yake shakki game da wannan ne? Yana cikin shakka ne game da wannan? Shi mai tambayan ko wanda ya aiko ka kai tambayan yana cikin shakka ne game da wannan, cewa annabi sallallahu ya kasance ya shugaba, ya khalifantar da Abubakar Siddiq a rayuwarsa? Yace la ubalag, ai wallahi alladhi la ilaha illa hu, Yace na rantse da Allah wanda ba wani abin bauta da gaskiya sai shi, laqad istakhlafahu, haqiqa manzon Allah ya khalifantar da Abubakar Siddiq. Sai da bayan rantsuwa. Wala huwa kana alam billah, ya ce kuma lallai shi manzon Allah sallam ya kasance shine yafi kowa sanin Allah. Haka ne kuma haka ba? Ɗaya kenan. Wa atkala, kuma shi yafi kowa taqwa, shi yafi kowa tsoron Allah. Wa ashadda lahu mukhafatan min an yamuta alaiha law lam yu'ammirhu, kuma shi yafi tsananin tsoro ga Allah cewa kada ya mutu akan ainihin wannan al'amari na annabtinsa alhalin da bai shugabantar da sahabi Abubakar ba. Kuna fahimta me wannan yake nuna? Duk ishara ne cewa ga mai Abubakar Siddiq shine mai khalifa, shi zai zan khalifa bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata na fahimta. Wa akhraj Ibn Adi an Abi Bakr ibn Iyash qala, ya ce qala li Rashid, ya ce Rashid, nan Rashid yani khalifa Harun Rashid, ya ce ya Aba Bakrin, ya kai Abubakar, kun gane? Kaifa istakhlafa an-nas Aba Bakr Siddiq, yaya mutane suka shugabantar da Abubakar Siddiq? Tambaya ya masa ai, kuna fahimta? Qultu, sai nace ya amiral mu'minin, nace ya kai sarkin muminai. Ku gane fa, da ya ce ya Aba Bakr, ba fa Abubakar Siddiq ake magana. Shi mai ruwan hadithin Abi Bakar bin Iyash ya ce ya kai Abubakar, yaya mutane suka shugabantar da Abubakar Siddiq a matsayin khalifa? Yace qultu, sai na ce masa ya amiral mu'minin, tunda shine khalifa a lokacin Haruna Rashid, sai na ce ya kai sarkin muminai, sakatallahu, Allah ya yi shiru, wa sakata rasulahu, manzon Allah ma ya yi shiru, wa sakata almu'minun, muminai ma sun yi shiru. Qala, sai ya ce wallahi ma zittani illa ghamman, wallahi baka ƙara mun komai ba face bakin ciki. Kuna fahimta? Qala, sai ya ce ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, maridan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam thamaniyata ayyam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi rashin lafiya tsawon kwana 8. Kwana nawa? 8. Fa dakhala alaihi Bilalun, sai Bilal ya shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan nuna cewa lokacin sallah ya yi yayi. Fa kala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, man yusalli bin nas, wane ne zai ma mutane jagoranci a cikin sallah? Qala, sai manzo Allah ya ce mur Aba Bakr yusalli bin nas, ka umurci Abubakar ya ma mutane sallah. Fa salla Abubakar bin nas thamaniyata ayyam, sai Abubakar, Allah ya kansa da, ya ci gaba da yi ma mutane limanci a makafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon kwanuka 8, kuma wal wahyu yanzil, kuma wahayi na sauka, kuma ba shi ba ne annabi. Annabi bai da lafiya har ya zan bai iya zuwa masallaci, sai ya ce ku umarci Abubakar. Kaga ba sai ya ta ba da umarni ba, sai ya zama repetitive. In manzo Allah ya ba da umarni, sahabbai sun riga sun fahimci abin da ke nufi. In ya ba da umarni, to in bai yanke ba ya ce zuwa, to kan wanda ya kuma zuwa ta mashi, ai ta ci gaba da bin umarnin da ya ce. Shi yasa da lokacin sallah yi a yini na farko, Bilal zai ce ya manzo Allah, lokacin sallah yi, wa zai ma mutane sallah, tunda ya san ciwon shi yayi tsanani? Sai manzo Allah ya ce ka umarci Abubakar ya ma mutane sallah. To daga nan bai kuma tambayar manzo Allah ba. Daga nan sai Abubakar ya ci gaba da yin mai, ya ci gaba da jagorancin mutane a cikin sallah tsawon kwanuka 8, kuma wahayi na sauka. Fasakata Rasulullahi alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gashi yayi shiru, lisukutillah, saboda shirun Allah. Tunda Allah ya yi shiru, bai ƙara mai wani cewa to ya isa ko kaza kaza ba, shi ma ya shiru. Kun gane? Wasakatal mu'minin. A to tunda ko manzon Allah ya shiru, mu'minai min babu aula dole su shiru. Tunda manzon Allah shugabanmu wanda Allah ya ko zuwa ga duniya ya shiru, mu ma dole mu me? Dole mu shiru. Mu'minai suka yi shiru su ma lisukuti Rasulullahi alaihi salatu wasalam.
Saboda shirin manzon Allah tsira da aminci Allah saboda gashi. Fa ajabahu, sai wannan magana ya ba ainihin Haruna Rashid me ya ba shi sha'awa. Ba wai ma mamaki ba, don wannan ajab ɗin nan yana iya ɗaukar mamaki, ɗaukar, amma nan sha'awa, ya ba shi sha'awa. Fakala, sai ya ce barakallahu fik, Allah ya albarka a cikinka, Allah ya albarka gare ka. Saboda ya gamsar da shi. Ina fata mamta, ya ce Allah ya albarka gare ka. Ina fata fahimta. Wa qad istanbata jama'atun min al-ulama khilafatu as-siddiq min ayat al-Qur'an. Yace wasu jama'a daga cikin malamai sun yi bincike, sun tabbatar da wasu ayoyi na Alqur'ani wanda su ma sun yi ishara zuwa ga me? Khalifanci Abubakar Siddiq. Fa akhraj al-Baihaqi an al-Hasan al-Basri, ya ce al-Baihaqi ya fitar da hadisi daga ainihin al-Hasan al-Basri fi qawli ta'ala, cikin faɗin Allah maɗaukaki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan da ba da gaskiya, man yartadda minkum, duk wanda ya ridda daga cikin ku, an dinihi, gabarin addininsa, ya bar musulunci ya koma wani addini, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, to da sannu Allah zai zo da wasu mutane wanda waɗannan mutane da Allah zai zo da su, yuhibbuhum, Allah na son su, wa yuhibbuna, su ma suna son Allah. Qala, sai Imamul Hasan al-Basri ya ce huwa wallahi Abubakar wa ashabu, ya ce na rantse da Allah, wannan wanda ainihin Allah ke son su, su ma suke son Allah, na rantse da Allah shine Abubakar da sahabbansa. Muna fahimta? Lammar taddatil arab, lokacin da Larabawa suka yi ridda, jahadahum Abubakar wa ashabuhu, Abubakar radiyallahu anhu da sahabbansa suka yi ta yakan wa'annan mutane, hatta radduhum ila islam, har sai da suka komar zuwa ga musulunci. In ba manta ba, bayan manzon sallallahu ya rasu, wasu da yawa daga cikin Larabawa sun yi me? Sun yi ridda. To amma kadiba ɓangaren na Shi'a, sai suka juya Shi'a a cikin rijalul littafin su, Rijalul Kash, shafi na 11 zuwa na 12, a'a, 12 zuwa na 13. Shi wai Kashi din wai shine wai wanda ya fi su sanin ilimin nasabobi na hadisi, amma ba nasu kasa suka sai da Sahih Bukhari, Sahih Muslim ba. Ya suka ce ga abin da ya ce, wai ya ce lamma matan wasu kai ma wannan ƙarya, yani Jafar Sadiq, suka ce Jafar Sadiq ya ce lamma matan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam irtadda sahabatu kulluhum, wai lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya rasu, wai sahabbai gabaki ɗaya sun ridda in banda mutane guda huɗu: Ammar bin Yasir, Hudhaifah bin al-Yaman, Al-Miqdad bin al-Aswad, da wani sahabi guda ɗaya na manta. A yawa, Aliyu. Ina ba suka ce wa banda wa'annan, wai duk sahabai sun rida. Kaga kenan sahabi Abubakar ya rida a nasu, Umar ya rida, Abu Hurairah, Ibn Abba, duk sun yi rida in banda wa'annan guda huɗu. Kaga inda suka karkatar da suka jiyar da abu. Amma sai aka yi wasu Larabawa sun yi mai, sun yi ridda. Kuma Sayyidina Abubakar da shi da sauran sahabban da suke raye a wannan lokaci suka dinga yakan su har sai da suka komo da su. Sai da ya rantsuwa, ya ce na rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah, ko da wannan igiyan da ake ɗora raƙumi gindi, ko da shi suke ba da shi a matsayin zakka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa, amma bayan ya rasu sai suka ƙi kawowa, ya ce wallahi laqataltuhum, wallahi da sai na yaƙe su. Sai na Abubakar, ina ba mamta. Na'am, tayyib. To bari mu ƙara kawai sauran layi uku, sai mu tsaya layi uku. Wa akhraja Yunus ibn Bukair an Qatada, Yunus dan Bukair ya fitar da hadisi daga Qatada, qala, Qatada ya ce lamma tufiya Nabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi tsira da amincin Allah saboda gashi ya rasu, irtaddatil arab, sai Larabawa suka yi ridda. Fa zakara, sai ambata, fa zakara qitalu Abi Bakr lahum, sai ya ambaci yaƙin da Abubakar ya yi gare su don ya dawo da su zuwa mai, zuwa ga musulunci. Ila an qala, har zuwa inda ya ce fakunna natahaddathu, mun kasance muna zantawa cewa anna hadhihi al-aya, lalle wannan ayan, nazalat fi Abi Bakr wa ashabu, ta sauka ne game da Abubakar da sahabbansa. Ayar da Allah ke cewa ɓangaren ta fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane, mutanen nan su ne Abubakar Siddiq da sauran da sahabbai gabaki ɗaya. Waɗanda wayannan mutane sai Allah ya faɗi sifarsu, yuhibbuhum, Allah na san su, Wa yuhibbuna, su ma suna son Allah. To sai mu tsaya anan ko ai daidai ai, masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo mana muwafaqa ya samu dace kuma shi ba mu alkhairi. Ana nake cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me addu'a?